أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. Uwa masu kallon mu masu albarka, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shiri mai taken Free Zakzaky, shiri da ke zuwa muku daga wannan gidan TV naku mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa. To yau ma dai muna ɗauke muku da wannan shiri, sannan kuma kamar yadda aka sani, yau ma tare da ni akwai Malam Abdulrahman Adam. Gafata Malam, barkanku da ƙarisowa.
Malam Shafi'u, barka.
To masha Allah. To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani dai, insha Allahu yau zai zamto mun tattauna ne dangane da batun waƙiyan Zaria kenan, wanda a irin waɗannan kwanaki wa wannan waƙiya take cika shekara 4 cif cif kenan da faruwanta. Saboda haka insha Allahu a nan tare da mu a studio akwai Malam Abdulrahman Adam, sannan kuma insha Allahu za mu kasance da baƙonmu daga waje kenan, wato Malam Abdulhamid Bello, wanda insha Allahu za mu tattauna dangane da abubuwa ɗin ko tuna baya dangane da abubuwa ɗin da suka faru a daidai irin wannan lokaci, wato shekara 4 da suka gabata kenan. To idan dai ba a manta ba, tun wancan lokacin ko tun shekara 4n kenan, wanda ya kasance kusan 12 ga watan 12 kenan, wanda 'yan uwa suka yi ƙoƙari wajen canza tuta da aka saba ana yi a duk bayan lokaci, ma'ana daga fitan watan Rabi'u Awwal ko abin da ya kama da haka. To duk bayan lokaci akwai yanayin tuta da ake sanyawa na ke nuna alamun baƙin ciki, da kuma tuta da ake sanyawa da ke nuna cewa ranaku na farin ciki sun shiga. To a wannan lokaci dai, idan ba a manta ba, a daidai irin wannan lokaci ne ya zamto su jami'an tsaro sun zo wannan waje kenan, wato Baqiyatullah, Husainiya Baqiyatullah da ke nan Zaria. To kuma yan uwa suna ƙoƙarin dai su gabatar da program ɗinsu da abubuwansu dai kamar yadda suka saba yi a wannan lokaci. Sai su jami'an tsaro ɗin dai suka fake da wasu abubuwa wanda mun san masu kallo dai suna tare da mu, ko mun san an ta magana akan wannan al'amari, wanda su abin da suka fake da shi a wancan lokacin shine ma'ana su 'yan uwa wai kamar yadda suke cewa, ma'ana 'yan uwa sun yi ƙoƙarin halaka shi shugaban ma'ana su jami'an tsaro ɗin kenan, ko hafsan sojoji a wannan lokaci, wato Tukur Buratai kenan. To da wannan suka fake, sai ya zamto sun afka ma 'yan uwa. To abin mamakin kamar yadda al'amarin ya zo shine cewa abin da ke nuna cewa al'amarin wani abu ne da yake shiryayye, ba wannan ne dalili ba, wanda mun sani cewa da wannan ne dalili, Allah akalla shi ma'ana a kanunance ko a ma'ana menene za mu ce, akwai doka ta tanadar da dukkanin kalan laifi kaza idan aka yi akwai irin hukuncinsa, wanda mun san ko yaro ne ko mahaukaci ne ba za a ce masa ma'ana hukuncin tare ma soja hanya shine zamto an zo an kashe mutum 1000 ko abin da ya kama da haka ba. Cikin mutum 1000 ɗin nan akwai yara, akwai mata, akwai masu ciki ma, wanda wasu daga ciki ma hatta sun haifa cikin a wannan lokacin aka harba uwan, aka harba ɗan a wannan lokaci, wanda wannan ya saba ma hankali a ce saboda wannan dalili aka yi wannan aika-aika da aka yi. To lallai dai sun fake da waɗannan abubuwa ɗin, wanda idan ban manta ba an yi kusan kwana guda da yini suna ta harbi, suna ta harbi akan bayin Allah, akan 'yan ƙasa kuma wanda ba su ci ba, ba su gani ba, kuma farar hula wanda babu wani makami, babu komai a hannunsu face carbi da suke ja, face salloli da suke ta yi, face ibadoji da suke gabatarwa a wannan waje, amma suka musu ƙawanya, suka rubda da su, ma'ana suka kawo ma'ana abubuwa dai ga sunan harbi kala-kala da sauransu, wanda a wannan lokaci dai suka kashe 'yan uwa da daman gaske, suka kuma rushe ita wannan Husainiya Baqiyatullah da abin da ya kama da haka. To wannan dai insha Allahu kamar yadda naka yi bayani cewa insha Allahu wannan dai dan tsokaci ne, amma ba akwai baki wanda suke tare da mu, insha Allahu za su kawo cikakken bayani din kamar yadda aka sani. To insha Allahu daga cikin wanda su ma al'amarin ya ritsa da su akwai ɗaya daga cikin yaran Malam Hafizahullah, wato jagoran harkan musulunci din a Najeriya, wato Said Ibrahim El-Zakzaky Hafizahullah, wanda ita ce Malama Suhaila. To akwai bayani da ta kai wanda ita ganau ne a wannan lokaci, wato da ita duk abin da ya faru a gaban idanta ya faru, kama daga kama su malam din da harbin su malam din da harbin mahaifiyanta da harbin yan uwanta, duk wani abu ne da ya zamto an yi a kan idanta, da harbin sauran yan uwa da abin da ya kama da haka wanda suke nan gidan malam. To duk wani abu ne da ya zamto an yi a kan idanta. Saboda haka ita wannan ganau ne ba jiyau ba dangane da ita wannan waƙiya din. Saboda haka insha Allahu ba tare da bata lokaci ba, akwai ɗan bayanai da ta yi mana dangane da yadda waƙiyan ta faru da sauransu. To insha Allahu za ku sai ku biyo mu, ku kasance da mu. Insha Allahu yanzu za mu sanya muku wannan kilif ɗin domin ya zamto mu kalla tare da ku, sai ku kasance tare da mu. Na. Na. Na.
من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon da sauraron mu, barkamu da saduwa cikin wannan shiri na bako na musamman, wanda a yau muke da babbar baƙuwa wacce take ya ga Maulanmu Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, wato Saida Suhaila Ibrahim El-Zakzaky. Saida, muna miki barka da zuwa. Za mu so mu ji daga gare ku dangane da halin wannan mummunan hali da muke ciki na waƙi'a da ta faru a Zaria, kusan kuma ya haɗa da cika shekara 4 da shi wannan yanayi da ake ciki, ma'ana tun daga abin da ya faru tsawon wannan lokaci, tsawon shekara 4 ana cikin wannan yanayi ɗin. Ban san ko me za ki ce akan haka ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Zan dai fara da ɗan kaɗan daga bayani da akan waƙi'a, wato shi ainihin waƙi'an da ya faru na shekara 4 da suka wuce a Zaria, wanda soja sun yi amfani da wai kaman excuse ɗin cewa an nemi kashe shugaban soja ne, Tukur Buratai, wanda suka ce wai a sanadiyan an yi hakan ne suna ƙoƙarin kare shi ne suka yi farma Husainiya hari. To kuma daga nan sai suka wuce gida, gidan nan gida Gyallesu.
Gyallesu kenan, Sayyida Hafizahullah.
Suka wuce gida suka fara harbi tun da daddare ranar Asabar har zuwa ranar Litinin. Kuma bayan nan ma suka wuce Darul Rahama, ina tsammanin ranar Lahadi ne shi kuma wannan da safe suka harbi mutanen da suka harba, suka yi rushe-rushen da za su yi, suka kama wanda za su kama. Wannan abu ya nuna cewa ko ba komi wannan abu tsararriya ne, ba abu ne da gaske yanda suka ce wai da sunan an tare hanya ko wani ko an yi ƙoƙarin kashe Sosai.
An tare hanya ko kuma an yi ƙoƙarin kashe shi Tukur Buratai.
To kuma tun bayan nan, kamar yadda dai muka sani, tun bayan nan duk wani ƙoƙari ko yunƙuri na 'yan uwa an ci gaba da kai hari. Gwamnati ta ci gaba da yunƙuri na danƙwafar da harka.
Ma'ana kai hari wurare daban-daban bayan an gama da harin Zaria kenan.
Na'am. Kamar misali a Kaduna sun yi amfani da 'yan sanda da 'yan daba sun kai ma 'yan uwa hari, kuma sannan har da ƙona su markaz da mene. Sannan duk wannan ci gaba wanda aka yi na duk bayan wannan tsawon shekarun bai yi kama da suna da niyan, ya yi kama da gaske suna da niyan wato Iyakan yi ƙoƙarin su wato kamar su danƙwafar da wannan harka.
ci gaba da abin da suke kenan.
Kuma su cimma asalin muradin su na wanda a fahimta na shine sun so ne lokacin da aka yi wannan waƙi'an su kashe shi Abba, sannan su kashe kuma 'yan uwa iyakan yawan yanda za su iya, wanda zai sa ƙila maybe wannan zai saka tsoro a zukatan mutane ya zama amma daina motsin.
Ma'ana sun yi maganinta da kisa kenan da suke nufi. Haka ne.
Wanda alhamdulillah dai mun san cewa wannan bai yi aiki ba. Kuma insha Allah daman da yardan Allah ba yadda za a yi wannan ya zama shine zai danƙwafar da al'amarin addinin Allah.
Haka ne, haka ne. To kasantuwar abin da ya faru kusan akan idonki ne haka. To ban san a wannan lokaci ɗin wane yanayi kika ringa ji, musamman da aka zo nan Gyallesu gida.
To, wato in ba da labarin detail ɗin yanayin da na ji, A wannan lokacin dogon bayani ne saboda kwanaki ne aka jera ana waƙi'a ɗin.
Gaskiya.
To amma zan iya cewa wato ba ƙaramin jarabawa ba ne da gaske da muka samu kanmu a ciki, saboda gaba ɗayan ranakun nan, kamar tun daga ranar Asabar zuwa musamman ranar Lahadi, kusan duk minti 5 zuwa 10 zuwa 20 haka tsakani za a ce yanzu za ku yi magana da mutum.
Aka fuskanta.
Ɗan uwa ƙila zai bi tsakan titi. Yanzu za a ce yanzu za a taho da jikin ɗan uwan a ce gashi nan an harbe shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'ana za ku gama magana ya ɗan fita ya dawo sai kawai ba zai ba sai dai a kawo shi.
Sai dai ya zama an dawo da shi. Ana nan ana nan kuma har ya zo ga sun iso har ga gida, kuma sannan sun samu sun cinna ma gida wuta. Gashi muna sane da cewan ga wasu sun mu ma muna maƙale ta wani ɓangaren gidan, kuma wasu suna maƙale ta wani ɓangaren gidan, wanda daga inda muke muna jin mutanen da suke ƙonewa.
Inna lillahi wa inna
Kuma muna jin waɗanda ake harbi a kusan ko ina dai a gidan.
Eh.
Wanda suka sama da waɗanda suka sama wuta ne no da waɗanda suka harba ne, akwai waɗanda sai da suka ma duka sosai kafin ma su ƙarasa su. Hakanan haka nan haka nan aka ci gaba kusan kwana 3 dai zan ce, kwana 2 haka dai roughly, amma dai kusan kwana 3 ne, an kusa kwana 2 ana wannan.
A haka. Haka ne. Abin ba mata, ba maza, ba yara, ba manya.
Da babu. Wanda bayanin wato yanda zan ce na ji feelings ne iri-iri a different
Haka ne. A lokacin. Haka ne.
maƙta a cikin abin da ke faruwa.
Haka ne. Haka ne. To misali da ya kasance kuna cikin gidan duk wani abubuwan misali kun ji shi. To daga ƙarshe ya aka yi kuka fita daga cikin gida ɗin ya kasance?
So da yake lokacin da aka sa wuta a cikin gidan muna ɓangaren gidan da actually ya ma kama da wuta. To sai muka fita, muka fito waje, mu ba ma mu san ba za mu ga soja ba. Muna tare da su Abba da ƙannena su Hamad da Humaid da Haidar da wasu 'yan uwa da dai sauran dai 'yan uwan mu haka da Umma da sauran sisters ɗina. To sai muka tarar da wasu 'yan uwa a nan tsakar gidan gida da muka fito inda muke, inda ake ɗin, amma kuma surprisingly ba soja da muka fito nan, kamar sun bi ta inda muke ɗin, ba su ga kowa ba ne a lokacin, sai suka wuce, sai ba su dawo ba.
Haka. To. To. Sai su.
So sai ya zama sai muka shiga wani ɗaki da yana da rumfa ne na ɗakin haka.
Eh. To na'am eh.
Wanda saboda sauran gidan silin ne, normal rumfa yake da wuta ya kama.
Wuta tana iya kama shi.
So shi wannan sai bai kama ba, sai muka zauna a wannan tare da 'yan uwan da muka tarar, wasu ma an riga an ji musu rauni.
Eh. Eh.
Har suke ce mana su ma da sun maƙale inda akwai wuta ɗin, sun fito daga wurin. A nan ne ma wurin ɗaya daga cikinsu muka ji cewan gwaggon ƙaura, wato yayar Abba, an harbe ta, kuma sannan tana lallai kamar ta ƙone a cikin wutan saboda sun bar ta a wurin, sun ce ta sun kasa taimaka mata ta fita daga inda take ɗin.
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh.
Da kamar suna tare. So shi kenan muna zaune nan dai, somehow sojojin ba su zo ta nan ba. To kuma ba mu san a nan ne dai muka zauna kamar tun ranar Lahadi zuwa ranar Litinin da safe kafin sojojin su ƙara dawowa cikin gidan, su ƙara patrolling cikin gidan.
Eh. Eh.
Kuma shi kenan sai suka cin mana inda muke, suka buɗe wuta, eh, suka buɗe wuta a nan, suka harbi su Abba da Umma da sauran 'yan uwan nawa da ma wasu 'yan uwan da muke tare da su.
Su sojojin kenan. Inna lillahi wa inna. Eh.
Wanda daga nan ne kuma sai ya zama bayan sun yi harbin farko ɗin, saboda harbi sosai suka yi kawai, sun buɗe wuta kawai suka yi, da suka ɗan dakata da harbin.
Eh. Buɗe wuta dai aka yi sosai kenan.
So shine sai suka dawo da kaman ƙafa. Suka zo suka yi attacking inda ɗakin da muke ɗin, suka shigo da ɗaiɗai da ɗaiɗai haka dai suka yi ciccin mana har suka ɗauki Abba ɗin suka tafi da shi.
To. Inna lillahi wa inna.
To mu ma sai suka wuce da mu bariki.
Ma'ana dai daga nan aka raba ku kenan kasance.
Daga nan aka raba mu.
Sai aka wuce da ku bariki kenan. To a lokacin zai zama babu rauni a tare da ku tunda an buɗe wuta ne haka.
To gaskiya rauni na ba zan ce wani rauni ba ne. Kawai ƙujewa ne, ba wani rauni ba. Na bubbuge dai na ƙuje, amma harsashi bai same ni ba.
Harsashi bai same ki ba. To daga nan barikin kuma sai ya kasance daga nan kuma sai suka wuce da ku zuwa ina kenan?
Bayan bariki da yake daman da suka kai mu, kafin su kai mu bariki bayan sun, eh, a nan Zaria.
A nan Zaria kenan ko?
Da suka fito da mu daga wannan ɗakin da yake sun mana duka sosai haka sosai, ya zama duk ba mu da lafiya haka dai, kuma su Abba su kuma da harsashi da komi.
Inna lillahi wa inna. Eh, gaskiya. Harbi a jikinsu.
In fact mu har mun yi sallama da su don muna wurin, har na kira su sauran 'yan uwana da ba suna gida ba ne a waya don su yi sallama da su Abba, mun yanke rai ma kawai.
Inna lillahi wa inna.
So kasantuwan yanayin jikinmu su suka kai mu a cikin barikin, asibitin cikin bariki suka kai mu.
Na sojoji kenan.
Tare da wasu 'yan uwa da aka kakkama, amma daga baya sai suka ɗauki 'yan uwan su aka tafi da su an ce asibiti, mu kuma sai aka kai mu wannan wurin 'yan sanda. To daga wurin 'yan sanda shine sai suka sake mu, suka ce muna iya ba da address ɗin inda za mu je.
To.
Daga nan za su sake mu.
A ranar yaushe kenan zai kama?
Wato ranar Juma'a kenan aka sake mu daga
An fara abin tun ranar Lahadi zuwa Eh, ranar Asabar da daddare zuwa kamar ranar Litinin kenan aka fita da ku daga gida.
ranar Asabar da daddare.
Da haka kun zauna a can bariki wajen kwana To daga nan kuma sai aka mai da ku zuwa hannun 'yan sanda, su kuma sai suka sallame ku.
kamar 4 kenan.
Haka ne. To a lokacin zamana sun san su waye ku?
Sun sani. Sun sani saboda daman ko da suka zo da ai sun riga sun san cewa sun fahimci da sun samu malam da family ɗin shi ne. So sun fahimci cewa mu yaran shi ne su saboda haka.
To daga nan da suka sallame ku, to kuma kun sake samun labarin su Abba a wannan lokacin?
To an yi wurin wata, an yi sama da wata ɗaya kafin mu san labarin, mu san tabbas Abba suna da rai, tunda na san ko bayan nan su gwamnatin sun ta cewa lafiyan shi ƙalau da wasu abubuwa haka a cikin kafofin labarai. Kuma an ce wasu ma sun gana da shi, wasu da suka gana da shi har sun fito sun yi magana, amma da yake mun san cewa gwamnati tana ƙoƙarin a lokacin ta yi limiting tension ɗin. So gaskiya mu hankalin mu bai kwanta da wani labari da muka ji ba sai bayan kusan wata 2 da suka ba wasu Abba daman suna iya buga, suka buga waya suka nemi yayan Abba, Baba Abdulkadir, a waya, sai ya zama shi da kunnen shi ya ji muryan Abba. To sai da muka ji daga bakin shi shine muka san Abba yana da rai. To kuma sai zuwa cikin kamar February haka da shine muka gansu.
Ma'ana da yake abin an yi a Disamba, January har zuwa February ku samu magana da shi ba, Ku samu ganin sa tsawon wannan lokaci ba.
Kusan wata 3.
Haka ne. To kamar yanzu halin kusan tsawon shekarun da aka ɗauka daga wannan lokaci da zuwa shekara 4 kenan yanzu muke ciki, yaya kike ganin yanayin su Abba kenan zuwa yanzu?
To yanayin su inda ta Eh, saboda inda ta fannin lafiyan su ne.
Tunda an harbe su.
Of course ba ana samun wani ci gaba ba ne. Wato yana ƙara taɓarɓarewa ne al'amarin lafiyansu saboda wato number one, kaga an harbe su sun ji rauni mai tsanani, sannan ba a samu an yi treating ɗinsu yadda ya kamata ba. Har yanzu duka su biyu suna da harsashai a jikinsu.
Ma'ana da shi da malama kenan.
Da shi da, eh, duka su biyu suna da harsasai a jikinsu. Shi yana da harsashi a cikin kanshi, a jikin wato ƙoƙon kanshi. Kuma sannan wanda ba cire ba, kuma kun san cewa ba shi da ido yanzu saboda an harbi idon shi ƙwara ɗaya wanda ya fita gaba ɗaya tun daga lokacin da aka harbi. Na biyun shi kuma ɓangaren ɓantalan harsashi haka ya faɗa cikin idon su, ya ji ma idon ciwo, ya zama bai gani da kyau daga farko. Da yana gani kaman ya ce in ya kalli sama bai gani, amma in ya kalli ƙasa yana gani tangaran. Amma da aka yi mai aiki aka cire wannan harsashin sai ya zama bai gani. Sai sama sama, ya ce yana gani amma ba clearly ba. Kamar misali yana iya karanta rubutu amma sai ya sa glasses ɗin da yake sawa idon shi wurin plus 15 correction ɗin da aka yi. Wanda normally ban san ko ka san correction ɗin glasses ba, amma ba ana glass mai wannan ba ne.
Mai wannan 50
Irin correction ɗin a ido ba. Wanda mutum zai sa a ido, ba wai glass da ake duba ba.
Wanda zai rage ba haka. Haka.
To kuma wani lokacin sai ya haɗa da na ido da na riƙewa yake iya ko karatun Alƙur'ani ko wani abu mai kama da haka.
To masu kallo, kun dai ji abin da ya ka faru daga bakin Malama Suhaila kenan, wanda tana daga cikin wanda su kasance a wannan lokaci, a lokacin da ita waƙiyan ta faru kenan, wanda suna tare da su malam ɗin a wannan lokaci. To kamar yadda kuka ji dai masu kallon mu, lallai wannan bayani da ta yi wani bayani ne mai sosa rai sosan gaske. Irin wannan ƙasa tamu a cikin wannan yanayi, ƙasa da ta taso ƙasa ce wanda take da cikakken tarihi, kamar yadda an sha yi mana bayani a wannan lokaci, wanda ita Najeriya ba ma zancen wai iya a karan kanta ba, ita uwa ce a Afirka, wanda kuma mun sha yin bayani cewa hatta a shekarun baya wasu ƙasashen akan sami matsaloli da abin da ya kama da haka, ita Najeriya ita take shigewa kan gaba domin kawo ma'ana ƙarshen irin waɗannan tashin-tashin da abin da ya kama da haka. Amma abin mamaki da kuma abin takaici wannan, kamar yadda Malama Suhaila ta kai bayani, irin abubuwan da aka yi na cin mutuncin al'umma 'yan ƙasa wanda babu makami babu komai a hannunsu, musamman ma shi wannan wanda yake jagora ne, malami ne daga cikin malamai na addini, Wanda mun sani dukkanin al'umma, dukkanin jama'a suna girmama malaman da ke cikinsu, domin su malamai su ne wasu, ma'ana wasu mutane da Allah Subhanahu Wata'ala ya keɓance su, wanda suke bawa al'umma shiriya, ma'ana suke yi ma al'umma nuni zuwa ga hanya ko tafarki na gaskiya wanda zai kai su zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda al'umma ɗin da su suke alfahari da kuma su ma'ana sukan girmama su a har kullum. Amma irin wannan abu sai ya zamto a irin wannan ƙasa tamu mai cike da tarihi, a yi irin wannan kisan gilla, a yi abin da a tarihi bai taɓa rubuta irin wannan abu da aka yi ba ga su 'yan ƙasa ɗin kuma ma'abota addini, wanda saboda ma'ana abin da ya sa a musu wannan kawai saboda sun tsayu a addininsu kuma suna ƙoƙarin su aikata abin da Allah Subhanahu Wata'ala ya umarce su da su yi. Amma aka zo ya zamto an yi musu irin wannan abubuwan da aka yi, sannan wanda hatta kai ga shi kan shi jagoran harkar musuluncin da kuma iyalansa baki ɗaya. To da fatan dai Allah Ta'ala ya saka kuma ya ɗau mana fansa na waɗannan abubuwa da cin mutunci da kuma kisan gilla da aka yi ga 'yan uwanmu da jagoran baki ɗaya. To Malam Abdulrahman, kun dai ji abubuwan da suka faru. Lallai wannan abubuwa ne da suke masu sosa rai, musamman kamar ita Sayyida Suhaila ɗin da ta yi wannan bayani, wanda ita ganau ne a wannan lokaci, ta ɗanɗani zafin duk abubuwan da suka faru a irin wannan waje. Kuma kamar yadda muka yi bayani dai, Najeriya wata ƙasa ce da take mai tarihin gaske, amma ka duba har lalacewa ya kai ga irin wannan yanayi wanda su jami'an tsaro, wanda su ya kamata a ce sun bai wa 'yan ƙasa kariya a yanayin da ake ciki a duk lokacin da al'umma su samu kansu, amma kuma sai ya zamto a'a, su suke haifar da irin waɗannan abubuwa ɗin. Sannan ita hukuma ɗin tana kallo ba tare da ta ce wani abu ba. Abin takaicin ma, kamar yadda labarai ka fito baya bayan nan bayan faruwar waƙiya ɗin, za su yi ta ƙoƙarin su kauce cewa kamar ma ba da sa hannunsu ba, shi shugaban ƙasar ma ya nuna cewa bai san ma abin da ake yi ba. Wanda mu a wannan lokacin muke cewa to in har ya zamto an yi wannan abu kusan kwana 2 ko kwanaki ana wannan abu, ya ce shi a matsayin shi na shugaban ƙasa bai ma san da labari ba, to lalle wannan ba sunan shi shugaba ba. To daga ƙarshe dai kuma dai sun ta ƙoƙarin kaucewa ɗin har ya zamto su wanda suka ba su aiki ɗin sun fito sun bayyana ma da kansu cewa aiki suka bayar, kwangila suka bayar. Wanda kuma wannan shine babban ma abin da ya ƙara ma al'amarin takaici, a ce wai kai a matsayinka wanda kake jagorantar al'umma, kake wai amsa sunan kana ganin cewa kai shugaba ne, wai har a zo a ɗauki dukiya saboda wani abu na duniya wai a baka a ce ka kashe ma'ana al'umman ƙasanka. Wannan gaskiyan al'amari, wannan abu ya yi muni sosai. Wannan yake nuna cewa lallai su ba hadafin su al'umma ɗin ba, hadafin su kawai me za su sa a aljihunsu da abin da ya kama da haka. To Allah ya kyauta da irin waɗannan shugabanni da ke irin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. To Malam Abdulrahman, gashi kusan saura minti 3 kenan mu je hutu na ɗan gajeren lokaci. To ban sani ba dai kila za mu koma zuwa gare ku, ku ɗan tofa mana kafin kuma mu je mu dawo hutu ɗin insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Malam Shafi'u, kamar yadda kuka ambata, sakamakon cewar muna cikin waɗansu ayyam ne na tunawa da ita wannan waƙiya ɗin kusan shekara 4 kenan, wanda 'yan harka da kuma dukkan masoya malam da mabiya harka da waɗanda suke suna kamar bibiya al'amuran su malam da harka ba su taɓa manta da wannan al'amari ɗin ba. Kuma ya kasance tarihi ya dawwana shi kenan har abada, wanda insha Allahu zai kasance kowa idan ya zo na bayan baya zai kasance wannan ƙadiyya ɗin ta tabbatu a kundin tarihi. Kuma ko da jikkunan mu ba sa motsi, zai kasance menene zukatanmu suna ambatar ita wannan waƙiya ɗin. Saboda menene? Saboda menene? Ta shafi ainihin wanda Muke itikadi da shi, itikadi na imani, itikadi ne wanda yake daga zuciya yake, itikadi ne wanda ba wai kawai mujarradin a baki ba ne ko a aikace ba ne, a itikadi ne wanda yana cikin zuciya ne, wanda dukkanin yanayi da za a shiga kuma dukkanin mataki da za a ɗauka ba zai kasance menene da shi da al'amuransa menene yana cikin zukatan al'umma ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma wannan alkawari ne na Ubangiji.
Wannan haka yake.
Idan ya kasance Allah in ya ga dama sai ya mallaka wa bawansa zukatan al'umma.
Gaskiya ne.
Kuma mun gani ga kamar ga su Malam Hafizahullah, ya mallaka masa menene zukatan al'umma.
Wannan haka
Don haka ita wannan ƙaziya din ta shafi su Malam Hafizahullah tana da cikin abubuwa wanda zai kasance menene na raya sha'anin malam, na mahimmantar da al'amarin malam, na sanin cewar akwai haƙƙi akan al'umma gaba da abin da ya shafi malam.
Na'am. Gaskiya ne. Kuma hatta wannan ko da mun kau da kai ma abin da ya shafi yan uwa da sauransu, hatta a ƙasa ɗin ma za mu ga cewa su malam wasu mutane ne da suke na musamman, wanda kullum hadafinsu shine su kawo ma'ana zaman lafiya, su kawo haɗin kan al'umma a wannan ƙasa tamu da sauran nahiyar mu ma baki ɗaya.
Shine raya irin wannan sha'anin na su malam. Na'am.
Saboda haka Allah aƙalla idan muka kalla ko ba ta ɓangaren yan uwa ba, ko da su ta ɓangaren mutanen gari, matuƙar za su yi adalci a karan kansu, to lalle za su kalli malam, Allah aƙalla za su kalle shi a matsayin wani mutum da yake jarumi.
Gari, na'am. Na'am.
Ko duk wannan jarumta da yi wajen kare addininsa da ba addininsa kariya, da rasa ko da sadaukar da dukkanin wani abu da ya mallaka na dukiya da 'ya'ya da abin da ya kama da haka, har da rai ma baki ɗaya akan wannan addini da tsayuwa da yi. To Allah akalla wannan za mu ga cewa wani abu ne da hatta al'umma sukan girmama mutum irin wannan wanda ya zamto ya sadaukar a bisa kan abin da yake na kan addini, kuma ya dake har ya iya kaiwa ga wannan jarabawa ba tare da ya canza ba.
Kuma Malam Shafi'u, ƙari akan haka shine ita kanta waƙiyar da yadda ta faru.
Na'am. Na'am.
Waƙiya ce wadda ta kasance ta taɓa shaksiyar su malam, wanda yawancin sauran waƙoƙi da suke faruwa a cikin harka, in mutum zai bibiya zai ga cewar ta taɓa su malam ne.
Gaskiya ne.
Na'am, tana taɓa su malam, amma tana taɓa su malam a baɗini, wadda take taɓa su malam ɗin a zahiri kuma ba ta kaiwa haka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma sai ya kasance wannan waƙiya ɗin ta taɓa shaksiyar su malam a kan kansu da 'ya'yansu da iyalinsu da makusantansu da kuma 'yan uwansu.
Gaskiya ne. Tare da cewa dai su malam a karan kansu dai Eh na'am, tare da cewa su malam a karan kansu dai in mu duba za mu ga cewa batun kamu ba wai wannan shine na farko ba.
Na'am.
Amma Allah akalla abin da ya shafi kisa, kuma kisan nan ya zamto ya kai ga iyalinsu da 'ya'yansu da abin da ya kama da haka, wani abu ne da bai taɓa faruwa ba sai a irin wannan lokaci.
Linsa. Na'am, sai a irin wannan. To kaga irin saboda mahimmancinta da irin waɗannan ɓangarorin da ta taɓa shaksiyar su malam da kuma matsayin su malam ɗin da irin sha'aninsu, sai kasance menene abu ne wanda ba zai taɓa manto, ba za a taɓa manta da shi ba, kuma tarihi ba zai taɓa gushewa ba yana ambatan ita wannan ƙadiyya ɗin.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am. A taɓa manta da shi ba. Gaskiya ne. Na'am.
Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, za mu ga cewa idan muka ɗauki ita kanta waƙiya ɗin gaba ɗaya, kamar yadda masana ko kuma masu tahalili suka ambata cewa wani abu ne wanda yake shiryayye, kuma Malam Shafi'u an shirya shi ne shekaru aru aru, kuma suna ta ƙoƙarin cewar yaushe za su samu wata gaba ko wata dama domin menene a aiwatar da wannan shiri din.
Na'am. Gaskiya. Gaskiya ne. Gaba da za su yi amfani da ita.
Kuma idan yan uwa suna ta bibiya ko kuma masu bibiya al'amuran malam ko harka gaba ɗaya, za ga cewar akwai wani lokuta da suka yi ta attempting, suka yi ta ƙoƙarin ya kasance sun aiwatar, ba sau ɗaya ba sau, amma sai ya kasance menene a lokacin a cikin luɗufin Allah bai ba su dama ba.
Gaskiya ne. Gaskiya. Ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Gaskiya ne. Allah na ta kare su malam ɗin.
Amma yana ta kare jagora ɗin da harka ɗin. Amma a wannan lokaci ɗin sai su kasance menene sun aiwatar da abin da suka daɗe suna shiryawa kuma suna ƙoƙarin ya faru.
Na'am. Sun iya kaiwa.
Na farko kenan wannan abaɗin ta kenan, wanda ya kasance mafi yawancin mutane ba su yi idrakin haka ba. Abin da suka fake da shi shine cewar misali an tare hanya, sai ya kasance sakamakon wannan tare hanya ɗin sai ya kasance abin da ya faru ya faru.
Gaskiya ne. Lura. Tare hanya ɗin.
Wannan ma Shafi'u batun cewar an tare hanya ɗin nan, mu ɗauki
Wato wannan dai suna ƙoƙarin kawai su wawitar da al'umma ne su abin nan.
na'am,
Duk da dai gaskiya idan muka kalla Malam Abdurrahman, wannan abin da suka yi ko wannan maganar da suka faɗa ya ƙara fito da jahilcinsu da kuma wawancinsu a fili.
na'am,
Saboda Allah aƙalla wannan bai isa ya zamanto dalili da za su yi wannan abu ba. Saboda haka duk lokacin da su faɗa ma al'umma ɗin, matuƙar mutum ya sa hankali ya sa tunani, zai ga cewa lallai wannan wani abu ne da yake ƙarya ne kawai, an ƙirƙire shi ne.
na'am, na'am, wanda me yake bibiya
Kamar yadda dai ku faɗa, illa iyaka kamar yadda ku faɗa, wani abu ne da yake tun shekaru ana ƙoƙarin, ana ta shiryawa, ana ta ƙoƙarin aiwatar da shi, ba su samu daman ba su yi wannan.
ana ƙoƙarin a aiwatar da shi. Na'am.
Amma wannan fakewa da cewa wai an kawo ma kaza kaza, ana ƙoƙarin kashe wani shugaban sojoji da abin da ya kama da haka, wannan wani abu ne da ya saɓa, kuma masu hankali ba su karɓi wannan a matsayin dalili ba.
Kuma Malam Shafi'u, idan ya kasance idan muka ɗauka mu ɗauki abin da yake a zahiri wanda suka bayyana al'umma suka ji suka gani na cewar an tara hanya, shi wancan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Abin nan wanda suka shirya, wanda mutane da yawa ba su ɗauke shi ba, su san shi ba, muna iya barin sa a gefe, mu ɗauki abin da suke cewa menene saboda tara hanya ne. Idan muka ɗauki ita tara hanya, ya kamata su fito su yi wa mutane bayani, ko kuma masu hankali da ilimin cikin al'umma su tambaye su me ake nufi da ma'anar tare hanya tukunna. Idan suka yi wa mutane wannan bayani sai su
To insha Allah, Malam Abdulrahman, gashi kun ɗauko bayani da haka za mu ba da haƙuri saboda lokaci yayi da za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci. To masu kallo, da fatan dai kuna bibiyan mu kuma kuna tare da mu a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shiri mai taken Free Zakzaky, wanda muna tare da Malam Abdulrahman Adam. Kuma kun ji bayani daga bakin Malama Suhaila ita ma dangane da yadda ita wannan waƙiya ta faru tun kafin ko shekara 4 da suka gabata kenan. To saboda haka za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, idan mun dawo kuma za mu ɗora muku daga inda muka tsaya, sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu.
Zubar hawaye na,
zubar hawaye na,
akan kamaulana,
akan kamaulana,
da Zinatu ummana,
da Zinatu ummana,
biyun kula ya ikiwana. Zubar hawaye na akan kamaulana, da Zinatu ummana, mai yunkura ya ikiwana.
Zubar hawaye na akan kamaulana, da Zinatu ummana, mai yunkura ya ikiwana.
Yarar da Yusuf ala Yaqub dawo da maulana, ya muntakim ya jabbari ka kare Zakzaky abbana, ya kashi faddur Ayuba ka taimaka mana ya rabbana. Sai yaushe ne za mu ga Sayyid Zakzaky da Zinatu ummana?
Zubar hawaye na akan kamaulana, da Zinatu ummana, mai yunkura ya ikiwana.
Dubin salati gun ɗan Abdallah annabin tsira, asa da ahali na sasi da Ali da Fadima Zahara, zuwa Imamul Hujja da a yanzu shi muke saurara, riko da hanya ta su zaka jarabtu ba dare ba rana. La ilaha illallah iki wani jikin imam ba daɗi, guba ta bi sassa na jikinsa tana da damar raɗaɗi, kuma sun riƙe shi tsawon
To masu kallon mu, barkan ku dai da kasancewa da mu a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shiri mai taken Free Zakzaky. Kamar yadda kuka sani dai, idan ba ku manta ba, muna kawo muku wannan shiri ne dangane da abin da ya shafi waƙiya ta Zaria kenan, da a wannan kwanaki take cika shekara 4 da faruwa. Kuma kamar yadda aka ji dai cikakken bayani ko wani daga cikin ɓangaren bayani na yadda waƙiya ɗin taka wakana daga bakin Sayyida Suhaila kenan. To Malam Abdulrahman, kun ɗauko bayani sai zamto mun ɗan katse ku sakamakon lokaci da za mu ƙulla hutu na ɗan gajeren lokaci. Saboda haka insha Allah yanzu za mu komo zuwa gare ku kafin mu je ga samun shi ma babban bakonmu da ke kan layi na.
To Man Shafi'u, abin da nake cewa shine ya kamata tunda sun fake da cewar an tara hanya ne, abin da ya faru ya faru. Wanda ba wani mai hankali da zai da cewar wai almajiran malam ko kuma ya kasance mabiya malam ko yan uwa sun tara hanya ne saboda wani ko zai shige ko wani abu makamancin haka, har abin da ya faru ya faru.
To insha Allah. Na'am. Na'am.
Wannan hankali baya hukunta haka, kuma wanda yake girmama hankalinsa da tunaninsa ba zai taɓa yarda da wannan ba.
Ba zai taɓa yarda da wannan a matsayin dalili ba.
Na'am, a matsayin dalili ba.
Gaskiya ne.
Na farko kenan. To amma kafin mu yi tarhizi akan haka din cewar an tare hanya din ne, ya kamata su fito su yi wa mutane bayanin cewar menene ma'anar tare hanya, sannan wani irin nau'i ne na tara hanya ya kai yan uwa sun tara hanyar, sun yi wannan irin nau'in na tara hanya har ya kasance an ɗauka musu wannan mataki din.
Gaskiya ne. An musu wannan mataki ɗin.
Sannan kuma da suwaye aka tare hanya din?
Gaskiya ne.
Saboda abin da duniya ta shaidi yan uwa da almajiran malam hafizahullah shine su ba suna tare hanya ba ne, bal ma suna ba da hanya ne.
Gaskiya ne.
Saboda a duk inda muke yin program, Malam Shafi'u, sawa'un a Zaria ne ko ba a Zaria ba ne, za ka ga cewar ana ƙoƙari ya kasance ko da muzahara ce, sawa'un program din na tafiya ne ko kuma na tsayuwa ne a guri guda, ana ƙoƙarin ya kasance an ba wa hanya haƙƙinta da mabiya wannan hanya din.
Sosai kuwa, na'am. Shi sanya ma akwai mutane na musamman da aka ware su domin kula da wannan abin da ya shafi wannan ɓangare ɗin.
Suna kula da traffic ba? Na ɓangaren Harasa, wasu ɓangare na Harasa, su aikin su kawai shine su kula da wannan hanya din.
Na'am. Wannan haka yake.
Za ka ga cewar su ko mu muke taron, in mu muke taron, su waɗanda za su zo taron wasu yan uwa kenan, sawa'un a ƙasa suke ko akan babur suke ko akan mota suke, za ga an yi musu wani hanya, an ware musu wata hanya daban wanda za su biyo, sannan kuma da inda za su ajiye abubuwan hawan su, inda ba su takura wanda ya zo shi program da ko kuma wanda ba program ɗin ya zo ba amma hanya za ta biyo da shi.
Na'am. Sosai kuwa. Zai wuce.
Haka ma in an tashi da akwai hanya da ya kasance menene, kowa zai fita da abin hawansa, ba zai takura wanda ya zo program ɗin ba, ba zai takura wanda yake shi yana kai kawo akan wannan hanya ɗin ba.
Wannan gaskiya. Gaskiya ne.
Sannan idan muka ɗauki ita Husainiya, wanda nan hafizahullah, su malam hafizahullah suke zuwa taro, zaka ga cewar wani guri ne da ita inda Husainiya ɗin take tana bakin titi ne.
Na'am.
Shi wannan bakin titi ɗin ana zuwa ana dawowa a kansa.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Sannan kuma idan ka ɗan yi ƙasa kaɗan zaka ga cewar menene, akwai kasuwa. Sannan kuma daga gefenta akwai menene, akwai gidan mai.
Gidan mai sosai kuwa.
Zaka ga cewa sannan kuma ga ita kankanta Husainiya ɗin. To zaka ga wani guri ne wanda zaka ga cewa akwai tundizin jama'a, kuma akwai kaiwa ana kawowa da abin hawa, banda ma a ƙasa da dukkan nau'i na abin hawa, misali keke da mota da babur.
Gaskiya, gaskiya ne. Amma duk da haka za mu ga cewa duk da wannan yanayi ɗin da kuka lissafo, saboda tsari irin na 'yan uwa ɗin, duk da haka al'umma ɗin ba su takura.
Na'am. Saboda tsari na 'yan uwa za ga cewar menene?
Duk lokacin da mutum ya zo wucewa yakan wuce cikin aminci ba tare da wani abu ya faru da shi ba.
Eh. Saboda menene? Saboda su waɗannan wanda aka ajiye an yi tanadi sun da za a yi program a guri ɗin, an yi tanadin ya kasance menene, kowa ya samu haƙƙinsa na abin da ya shafi hanya da sauran hukuku ma.
Gaskiya ne. Hatta su kan sojojin ma'ana ba so ɗaya ba so biyu ba sun sha wucewa ta wannan wuri ba tare da wani abu ya faru da su ba.
Na'am. Eh, ai zan zo kan na'am, kafin mu zo nan guri ɗin ma Shafi'u, su al'umman ma da ake rayuwa da su ya kamata su su fara idrakin haka ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda su menene, su sun gani kuma suna kan gani, saboda su suke wucewa ko da yaushe.
Gaskiya ne. Su suke wucewa, gaskiya ne.
Na'am, wani kuma ba nan Husainiya ba kawai, har sauran inda muke program, sawa'un a cikin gari ne, a cikin Zaria ne ko a waɗansu garuruka ɗin ne misali.
Ko ina. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na'am, wani zai iya cewa ai wannan da mutanen gari ne, ba da al'umma, ba da sojoji ba ko kuma waɗansu masu aikin tsaro ko wani abu makamancin haka.
Sojoji ba.
Kamar yadda kuka ambata, akwai lokuta da dama da za su zo suna shigewa a nan guri ɗin kuma a cika Husainiya babban taro, ba kamar irin ko na Hajjil Balaga ko tafsiri ba, a'a, babban taron da za a zo daga gari gari, ya kasance kuma an yi taron lafiya, kuma ana cikin yin taron kuma akwai hanyar da za su zo su shige da jiniyarsu da komai, kuma akwai bidiyo.
Sosai kuwa, sosai kuwa. Sosai kuwa, a buɗa musu kuma a abun nan sosai.
Na'am, akwai bidiyo ire-iren waɗannan wanda suka zo suka shige lami lafiya lau. Kaga man shi abin tambaya a nan ga mai hankali, ga mai tunani da bibiyar al'amura da tahalili na al'amura shine cewar idan za a tare hanya, me yasa tun da ba a tare ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne, shekara da shekaru.
Me yasa sai a wannan lokaci din ne aka tare?
Sosai kuwa.
Aka tare hanya din. Kuma daɗi akan haka wanda zai ƙara tabbatar da cewar man Shafi'u, almajiran malam ba tare hanya suke ba, kuma a wannan ranar ba su tare hanya ba, shine cewar lokacin da abin ya faru, abin da ya faru ya faru a wannan lokaci din, lokacin ba yan uwa ba su fara program ba.
Gaskiya ne. Ba su tare ɗin ba. Gaskiya ne.
Lokacin shi da wanda ake cewa an tarewa hanya, shi lokacin suke yin al'amuransu da safe. Shi kuma batun canza tuta da abin da ya shafi maulidi za a yi shi ne da yamma.
Sosai kuwa.
Don haka yan uwa ma ba su fara zuwa Husainiya ba, balantana har ai dandazon da za a ce an tare hanya.
Sosai kuwa. Saboda haka a lokacin ɗaiɗaiku ne suke dai wanda za su zo ƙila su ɗan shashshare wurare da sauransu kafin
Na'am, ba a yi dandazon da za a ce misali an haɗa gosulo ko kuma har za a kasance an tara hanyar har da zai kasance idan mutum ya zo zai yi kasancewa menene, ba zai iya hucewa ba ko kuma zai kasance rayuwarsa ta yi barazana ba.
da har za a ce waje ma ya abun nan ba. Wannan haka yake.
Kuma mujarradin an haɗa gosulo ko an tara hanya misali ba shine ke nuna cewar mutum rayuwarsa tana cikin barazana ba.
Ko kaɗan.
Zai iya kasancewa menene, kawai an tara hanya ne, amma idan aka ɗan bubbuɗa masa misalin zai iya Na'am, zai iya shigewa.
Kawai yanayi ne ta yiwuwa sakamakon wani abu da ya faru Da sauransu. Gaskiya ne.
Wannan kenan. Kaga wa'annan akwai abin nan dalilai masu dama da suke nuna cewar menene wannan abin da ake cewa an tara hanya ba shi bane.
Shiryayyen abu ne kawai dai su zo da shi.
Akwai wani abu shiryayye wanda suka daɗe suna shiryawa, amma suna so su aiwatar da shi ne, amma suka fake da batun cewar menene an tare hanya.
Gaskiya shi ne.
Kuma Malam Shafi'u, abin da ya faru ya faru a wannan lokaci din, har ya kasance an yi hayaniya, wayansu sun taɓa wayansu sojojin ko wani abu makamancin haka. Daman yana daga cikin kutut ɗinsu da shirye-shiryen su. Su suka zo da jama'ar su, suka shirya musu, su suka aiwatar da su, su suka ba su umarni, su suka sa suka yi abin da suka yi.
Gaskiya ne.
Saboda menene?
Sannan kuma idan muka duba, Malam Abdulrahman, za mu ga cewa a lokacin lallai idan mutum ya sa hankali zai ga lallai wani abu ne da yake shirye kamar yadda kuka yi bayani, tunda a lokacin har sun zo da kyamara ɗinsu da komai suna ɗauka.
Na suna ɗauka. Na'am.
Ka gani, wanda daga baya sai su sake shi kuma sai su nuna cewa ai gashi gashi har an ci kwalan wani daga cikin sojoji da abin da ya kama da haka.
Kai da ka biyo hanya za ka shige, me ya kawo ka da kyamara?
Wanda kaga su ka gani me ya kawo ka da kyamara?
Kai zuwa kai za ka shige kawai ai.
Ka gani, wannan ya nuna cewa lallai wani shiryayyen abu ne dama tun farko sun zo da shi ɗin.
Me ya kawo ka ka zo da kyamara? Ka san ka shirya ne dama. Na'am, Malam Shafi'u, idan kaga wanne yake nuna wa mai mutum wanda zai yi adalci, wanda yake girmama hankalinsa da tunaninsa da iliminsa, ya san cewar yan uwa menene ba sa tare hanya.
Gaskiya wannan haka yake. Wannan haka.
Na farko kenan. Muƙaddara, Malam Shafi'u, cewar an tare hanya, ala taqdir cewar na'am, cewar an tare masa hanya din ne wanda zai shige.
Mu ma ƙaddara hakan in ma ya yiwu.
Malam Shafi'u, me yasa ba zai canza hanya din ba? Ai ba ita kaɗai ce hanya ba misali.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Tunda a matsayin shi na babba wanda ba zai so ya zamto ya ga irin waɗannan abubuwa na faruwa a ƙasa ba.
Akwai
Allah aƙalla inda yana da kishin 'yan ƙasa a matsayin shi na shugaba wanda har yake jagorantar wasu ɓangare na al'umma, bai kamata ya zamto in har wannan abin zai iya faruwa bai canza hanya ɗin ba.
na'am. Malam Shafi'u, abin da hankali yake koyarwa, abin da mutane suka sani, abin da ilimi ya tabbatar shine dukkan shugaba shi khadim ne na al'umma.
Sosai kuwa.
Don haka duk abin da zai kawo tashin hankali zai ƙoƙari ya kauce masa ne.
Sosai kuwa.
Na farko kenan.
Sosai kuwa.
Sannan kuma idan ya kasance shi a matsayinsa na mai kula da zaman lafiya, ya ba wa zaman lafiya kariya, ba zai so abin da zai tada hankali ba.
Sosai kuwa.
Na biyo hanyar nan na ga cewar ana taro, idan aka taɓa jama'a ɗin nan za a iya samun tashin hankali.
Za a iya kaiwa ga wani abun sai in canza hanya sosai kuwa, tun daga hanyoyi da dama.
Me ya kamata a yi? Sai a kauce. Na farko kenan. Na'am, na biyu kenan. Na uku, zai kasance idan aka biyo aka ce sai an bi wannan hanyar, za a karya doka ne. Idan wani ya karya doka, ala taqdir cewar an tara hanya an karya doka, shi na'am, shi mai kare doka me ya kamata ya yi?
Mu ƙaddara ma hakan kenan.
Bai kamata ya ƙara karya doka akan wadda aka karya ba. Ya karya ta da karyawar da take ɗaruruwan wadda aka karya idan ya suka akan cewar an tare hanya ɗin kenan.
Wannan haka yake. Gaskiya ne. Na'am, saboda shi babba kaga idan mutum ya zamto shi na ƙasa ya karya doka, to wannan zubin ba a cika mahimmantar da abin sosai ba.
Saboda na'am, na'am,
Saɓanin ya zamto shi babba da ake ganin girman shi, ake ganin mutuncin shi, ake ganin su ne ma kan gaba-gaba wajen sanya waɗannan ƙila dokokin ma da abin da ya kama da haka, aga kuma ya karya, to wannan ya fi muni.
wajen kare doka. Kaga kenan me ya kamata ya yi? Tunda ya kamata an karya wannan doka din, an tare hanya, sai ya kasance ya canza hanya ko kuma ya ɗauki wani mataki na hankali, na shari'a, na doka, na ilimi, wanda zai kasance menene ba a samu tashin hankali ba, ba a samu wani abu na rashin fahimta ba, na saɓani ba.
Na daban. Gaskiya. Gaskiya ne.
Sai ya kasance menene an bi ta hanyar shari'a ta doka domin a ɗauki mataki akan waɗanda suka tare hanya.
Sosai kuwa.
Amma kaga shi sai suka ɗauki mataki wanda yake na karya doka ne, wanda wannan babu shi a doka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In kuma akwai shi a doka, sai ya fito a yi wa bayani, a yi wa mutane bayani cewa idan ya kasance an karya, an tare hanya, ga irin hukuncin da ake ɗauka, wanda irinsa aka ɗauka akan yan uwa, aka ɗauka akan malam da almajiransa.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan kenan. Kuma sannan Malam Shafi'u, za mu ga cewar menene hukuncin wanda ya karya doka, afuwan, wanda ya tare hanya?
Gaskiya ne.
Hukuncinsa shine misali a kashe shi, ko hukuncinsa shine a kama shi, ko a ƙona shi, ko ya kasance an ɓatar da shi, ko ya kasance an bi shi duk inda yake an abin nan da wanda baya ruwansa.
Ka gani. Gaskiya ne. Kuma a kashe ma wanda yake da ruwansa da ma wanda ba ruwansa a cikin al'amuran.
Kuma Malam Shafi'u, ya kasance kisan nan da dukkan nau'i na kisa aka yi wa 'yan uwa, aka ƙona wasu, aka yanka wasu, akwai wanda aka yi musu yankan rago.
Gaskiya ne. Ga mata ga yara su me su abin nan.
Yankan rago fa Malam Shafi'u, aka yi wa 'yan uwa yankan rago.
Subhanallah.
Akwai wanda aka caccaka musu wuƙa, akwai wanda ya kasance kamar aka ƙona su, kamar yadda bayani ya gabata, suna cikin gida an harbe su, ba su iya tashi ba, amma an ƙona su.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
To duka irin wannan yanayi din, Malam Shafi'u, yana nuna menene duk hukunci ne ko kuma duk doka ce ta ba da dama cewar idan ya kasance mutum ya tare doka, ya tare hanya, sai a ɗauki wannan hukuncin a kansa.
Mutum kawai sakamakon tara hanya. Kuma wanda mun gani ba ɗaya ba biyu ba, hatta wasu wuraren ma, ba ma wai wannan shugaban sojoji ba, hatta shugaban ƙasa yakan je wasu wuraren a masa ihu a jefe sa.
Kuma na'am, na'am, kuma ba wani mataki da ake ɗauka.
Ka gani? Amma ba mu ga an ɗauki irin wannan mataki ko mutum ɗaya an kashe ba.
Amma wannan yanzu saboda wannan wanda ko rauni ba a ji masa ba, ta yiwa kamar yadda su faɗa ɗin ma, in an yi ƙoƙarin kashe shi ko abin da ya kamata haka, to Allah akalla ba a kai ga kashe shin ba. Sannan kuma in har hakan ya tabbata, Allah akalla ila in za a yi bincike, za a ba a hankali, za a iya gano su wane ne su yi ƙoƙarin haifar da wannan al'amarin.
Ta da wannan
Haka sai a kama su, a tsame su, a kai su kotu ko a bi hanyoyin da ya dace Ka gani, amma ba a zo a kashe wanda ya ji da wanda ba bai ji ba, yara da mata da abin da ya kama da haka.
na shari'a, a ɗauki hukunci, a ɗauki hukunci a kansu. Kuma Malam Shafi'u, ƙari akan haka, idan ya kasance hukunci shine yin haka, me yasa akan mu ne kawai hukuncin yake tabbatuwa?
Gaskiya.
Me yasa a wa'ansu guraren ba a irin wannan hukuncin?
Ba a yin wannan
Kuma ana suna yin aiki irin wanda aka ɗauki aka ɗauki hukunci akan mu, wato shine tare hanya din.
Ko fiye ma da wanda ya fi wannan ma.
Idan muka ɗauki ɓangaren siyasa, wanda suke iddiyayin cewar su shugabannin ƙasashe ne a yanzu, lokacin da suke neman shugabancin ƙasashen nasu, na'am, ba sa tare hanya?
Na'am. In kamfen ɗinsu ya taso sosai kuwa.
Sun sha tare hanyoyi kuma su hana mutane da dama wucewa, kuma ya kasance ba abin da aka ɗauka a kansu.
Gaskiya sosai ma kuwa. Sosai kuwa.
Bal ma yanzu su suke iddiyayin su ne shugabanni. Sannan kuma idan ka kaddara akwai bukukuwa da ake yi, mu ɗauka misali bikin sallah, za ka cewar za ka ga an zo da dawakai ko wani makamancin haka an tare hanya, ko kuma taro na addini, sawa'un addinin musulunci ne ko addinin masu fahimta addinin kiristanci ne, za ka cewar menene, sawa'un ko maulidi ko sallar juma'a ko
Sosai ma kuwa. Gaskiya ne. Sosai kuwa. Kowane ɓangare suna da irin lokutansu da suke irin waɗannan tarurrukan kuma suna tare hanya ɗin.
na'am, ko ranar Lahadi masalan a coci haka ya kasance an tare hanya din.
A coci,
Bal ma za ka ga cewa waɗansu guraren ko masallacin juma'a ne, tun kafin sallar da waɗansu awanni za ka ga an tare hanya din.
Gaskiya. Hatta wasu ma akan zo a kashe hanyar, wasu ma hatta akan hanyar ma sukan shimfiɗa abin sallar su su abin nan.
Na'am, su yi sallah din su kafin ma lokacin yayi fa sun tare hanya din.
Sosai kuwa. Subhanallah.
Bal mu su nan inda su Malam Hafizahullah suke program nan Usainiya kenan, ana program din ma akwai hanya.
Sosai kuwa.
Ba inda ake zuwa ko ba nan ba, ba Husainiya ba, ko na gurare.
Ko na sakan ɗaya ba a samun wani lokaci za a ce wai an tare hanya an tsayar da komai da komai.
Na'am, yan uwa in suna program ba sa tare hanya, za su yi ƙoƙari ya kasance sun ba wa hanya da masu bin kan hanya din haƙƙinsu na cewar menene su huce akan wannan hanya din.
Gaskiya. Sun tsatsara abubuwa ɗin. Gaskiya. Sosai kuwa.
Wannan kenan. Sannan kuma Malam Shafi, idan muka daɗi ƙari akan haka, zaka ga zai ƙara tabbatar mana da mun da masu kallon mu cewar wannan abin shiryayye ne, ba wai kawai wannan tare hanya din ne ya kawo abin da ya faru ya faru ba.
Faruwan wannan abu ba.
Wanda idan da tare hanya din ne, ba irin wannan matakin ya kamata a ɗauka ba.
Gaskiya.
In kuma kamar yadda muka ambata, in shi wannan matakin ya kamata a ɗauka, to ya kamata a baya wa a yi wa mutane da mu da mutane bayanin cewar a ina aka samu wa'annan dokokin, a ina kundin tsarin ƙasa da doka ya ce ga irin wa'annan matakin ya kamata a ɗauka ga wanda ya tare hanya.
Gaskiya ne. Shin sababbin doka ne ko kuwa?
Na farko kenan. Sannan abin da zai ƙara tabbatar mana da cewa shiri ne, sai ya kasance kamar yadda kuka ambata, da wanda yake gurin da wanda baya gurin, sai su kasance menene an ɗauki.
To insha Allah Malam Abdulrahman, ga babban bakonmu Malam Abdulhamid Bello akan layi. Na'am, salamu alaikum ga wata malam, barka da ƙarisowa. Na'am, to ga wata malam, da yake wannan dai shirin ko musamman da muke kawowa a daidai wannan lokaci, wato shiri ne da aka keɓance shi domin tunawa da abin da ya faru na waƙiyan Zaria shekara 4 kenan. To malam, kowane irin kallo ko hange kuke ma wannan ita waƙiya da ta faru a Zaria kusan shekara 4 da suka gabata?
Hello.
Malam na tare da mu kuwa? Na'am. Na'am.
Eto wannan alhamdulillah, bayan shekaru 4 dai duk ma'abocin hankali wanda yake lafiyayyen hankali da tunani da basira, to in yana bibiyan wannan al'amari to zai fahimci a hakika waɗancan dalilai da suka gabatar na hujjojin da ya sa suka aukar da wannan waƙiya na kashe mutane da tsare jagoranmu, to waɗannan dalilai marasa tushe ne, marasa asasi.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Hakikanin dama dai suna da wannan manufa.
Gaskiya ne.
Amma da inda za mu koma ma mu yi bitan abin da suka faɗi ɗin, duk wanda yake mazaunin Zaria, wanda ya san yadda muke tafiyar da abubuwa nan Zaria, to zai fahimci cewa abubuwan da suka faɗin nan ko amma abin da suka yi claiming to ba daidai ba ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda kafin su auka ma Husainiya ɗin nan, Husainiya wuri ne wanda ke yana bakin titi. Kuma a ranar da abin nan ya faru ba wai dama muzahara ake balle a tare titi ba. Abin da yake faruwa, mutane ne suke zuwa, in sun tsallaka za su shiga, sai idan mutane sun yawa sai a ɗan tare motoci su tsaya, in an tsallaka ma tsaya buɗe hanya su wuce. Abin da yake faruwa kenan dama in ana taro a cikin Husainiya ko ranar tafsiri ko ma ranar Nahjul Balaga dai ana dai wata munasaba, haka ake yi. Ga wannan rana da aka ce shi shugaban hafsan sojoji, wato Yusuf Tukur Buratai, da zai zo, to wannan dalili na cewa an tare masa hanya, bisa ga wannan dalili kaga bai ma kama da hankali ba, tunda wani abu ne zaunan ne an saba yi. Ko da ma dai ma muzahara ake yi, ba ma wani mai matsayi kamar Buratai ba, an sha haɗuwa da wasu manyan mutane a kuma buɗa musu hanya ana ma muzahara su wuce.
Sosai kuwa.
Wannan ana da kyakkyawan shaida akan wannan, har kamar misali ainihin gwamnan jihar Kaduna da wannan Namadi Sambo, a tambaye shi, ya sha zuwa ana muzahara ya zo ya wuce a buɗa masa. An taɓa kuma ƙirƙiran irin wannan da aka so a haifar da matsala, har ma aka cewa an jefi motan Sarkin Zazzau da Zazzau wucewa. Amma masarauta ta fitar da takarda a rubuce ta karyata wannan a wancan shekaru na baya. To saboda haka ban ga dalilin da ya sa wai za a zo a maimaita wannan batun tare hanya ba. Saboda wani abu ne wanda yake zaune ne, ballanta na har a ce wani babban mutum ake so a tare shi har a ko a nemi rayuwarsa. To wannan waƙiyan abubuwan da ke faruwa ya tabbatar da cewa dama wannan an fake da shi a daidai lokacin. Amma duk wanda yake zaune a Zaria, wanda ya san yadda ake tafiyar da abubuwa, ya san wannan ba daidai ba ne. Amma tunda sun tallata wa duniya, kuma yanzu an ɗauki tsawon lokaci, an kai shekara 4, to yanzu kowa zai zama masa a sarari cewa eh lalle waɗancan dalilai ma a ce ma ba dalilai ba ne. Inda su ne dalilai ya kamata a ce tun a lokacin da abin ya faru an kawo ƙarshen matsala ɗin. Amma akan wannan an tsare mutane. A yanzu haka wajen mutane kusan 200 har yanzu suna fuskantar tuhuma. Ga jagora muna tsare akan wasu dalilan da ba gaira babu dalili. Kuma har yanzu ba a daina auka ma 'yan uwa a tarurruka da sauransu. Me ya kawo batun haramta harka? Me ya kawo batun duk wani taron da za mu je a kawo jami'an tsaro a kawo hari? Ko kwanan nan wanda bai wuce sati 2 ba an yi taro na wai ci gaba da gudunmuwan da ko kuma nasarori da sojoji suka sa wannan shugaban sojoji ya samar a nan a ƙasar nan. Gwamnan Kaduna ya fito a sarari ya faɗa. Daga cikin nasarori guda huɗu da ya ambata wannan ma dukkan su har da shi shugaban ƙasa aka yi masa tafi da shewa, shine cewa ainihin ya murƙushe ainihin abin da ya kira a Zakzaki Menace, wato kamar irin tashi-tashi hankula da wai Zakzaki yake haifarwa fiye da shekara 30 a Zaria. Abin da ya kira kenan wai nasara kenan. To kaga wannan ya tabbatar da cewa ashe dama shiryayyen abu. Tunda dai yanzu har an za taro a bainan jama'a ga bidiyon yana yawo an ce nasara ne aka samu. To kaga kenan ashe dama an shirya. To maganganun waɗannan shugaban duk ya tabbatar da haka. Saboda haka wannan sarari yake mana.
Gaskiya ne. To gafarta malam, zuwa yanzu za mu ga cewa sakamakon ita wannan waƙiya da suka haifar sun kashe mutane ko 'yan uwa da daman gaske, sannan sun raunata wasu, wasu ma daga ciki har zuwa yau ba san halin da suke ciki ba, wanda gashi kuma suna da iyalai sun sanya su a cikin wani hali da wani yanayi wanda yake na kunci. Me za ku ce to dangane da wannan ɓangare din, dangane da su hukuma din da ko in kula da suka yi da wannan abubuwa din har zuwa yau?
To an jefa mutane, an yi dai ta'addanci mai yawa sosai, an kashe mutane maza da mata, manya da ƙanana. Dan yanzu a wannan waƙe ɗin kamar da muka sani akalla dai kusan mutum aka rasa. Wasu 'ya'yan shahidai kawai wanda muke lissafin yanzu ya kai wajen mutum 1000, yara kusan 2,500 waɗanda yanzu aka mai da su marayu. Mata kusan 1000 da waɗanda suka zama ainihin gwagware yanzu wanda ba san halin da mazajen suke ciki ba, ko waɗanda ma suke da tabbacin mazajen su rasu. Iyaye nawa yanzu suka rasa 'ya'yansu. Saboda haka ana cikin Damuwa na irin wannan raɗaɗi na wannan rashin, sannan kuma ga takurawan da ake wa mutane. Saboda haka ba abin da za mu ci wannan dama haka tafarkin Allah ya gada ana kashe mutane akan tafarkin Allah. Su waɗanda aka kashe tabbas mun san cewa ba su yi hasara ba, su sun rabauta. Amma wannan abin da aka yi tabbas ta'addanci ne, kuma an zalunci mutane, kuma ba abin da za mu ce illa neman sakayyan Allah akan waɗanda suka waɗannan ta'addanci. Allah kuma ya bi mana kadin abin da aka yi mana na wannan zalunci cikin gaggawa.
To ilahi amin. To gafata malam, da ƙarshe kowane irin darasi za mu ɗauka dangane da ita wannan waƙiya? Kamar yadda kuka yi bayani shi dangane da al'amari dama na addini wani abu ne da su a har kullum azzalumai da kuma makiya na addini ɗin ba za su taɓa yin bacci ba, ba kuma za su taɓa kau da kai su ga addini na ci gaba ɗin ba.
Darasin da wannan da waƙiya za ta bamu kamar yadda zai waƙe da suka gabata. Shi wannan shiryayyen abu ne, darasi wanda watakila al'umma ya kamata su ɗauka walan kenan shine wannan ana faɗa da gaskiya ne da ma'abuta gaskiya waɗanda suke neman al'umma da shirya, wanda suke neman al'umma ta gyaru, al'umma ta tsarkaka. To saboda haka ya kamata su fahimci ina ne gaskiya yake, ina ne ma'abuta gaskiya, waɗanda ake zalunta su kasance tare da waɗanda aka zalunta saboda su ne ke alanta gaskiya. Kuma su tashi tsaye su ainihin kare waɗanda ake zalunta nan. Su san kuma su wane ne azzalumai, su wane ne masu tursasa wa mutane, su wane ne masu yan ta'adda wanda yanzu suka wayigar suke nuna su ne ainihin wato kamar suna ma zargin waɗanda suke wa ta'addanci kamar su ne 'yan ta'adda. Hannun su ƙi mara kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ka taimakin ka ne ko wanda aka zalunta. Har aka ce masa to mun san wanda aka zalunta za mu kwato masa haƙƙinsa, to yaya wanda ke zalunci ba? Sai ya ce a kame hannunsa hana shi zalunci. Saboda haka su sauran al'umma zo su haɗu da waɗanda ake zalunta, mu kwato 'yancinmu, mu kawar da azzalumai. Wannan inda har ba koyi wannan darasi ba to lalle da sauran magana. Sannan kuma su azzalumai ɗin su ma ya kamata su koyi darasi. Fir'aunoni sun gabata. Zalunci bai da ainihin wato bai da wama. Kada su ɗauka cewa yanzu suna da ƙarfi, suna da sojoji, suna iya takewa su murje, za su wuce da wannan. Ba za su taɓa dawama ba. An yi ma ba wai ba tarihi mai nisa ba akan wannan harka sun ga kyakkyawan misali na marigayi Sani Abacha.
Sosai kuwa.
Shekaru na 1996 da jagoran mu ɗin da su Obasanjo duk ba da suna kurkuku ba. To yanzu ina Abacha? Waɗanda aka zalunta duk yanzu ba suna waje ba. To ya kamata ya zama su ɗauki darasi akan cewa su ma wannan ainihin gwamnatin su za ta zo ƙarshe. Ko ma Allah bai musu gaggawan kamu irin wanda aka yi mana Abacha ba, to su san cewa mulkin nan za su iya rasa shi. To da haka ya zama musu ainihin darasi. Da kuma wannan da aka zalunta musamman mu ma abota harka, to dama ya kamata duk wanda ya kama hanyar Allah ya san wannan dama wani abu ne rubutacce, akwai wannan jarabawa. Annabawa sun gamu da irin waɗannan itilawoyi, kuma da wannan ne ake samun nasara. Saboda haka sai mu ce mu ƙara haƙuri, mu ƙara dakewa, mu ci gaba da sadaukarwa har lokacin da Allah ta'ala zai kawo mana nasara.
Insha Allah. To gafata malam, muna godiya sosai da wannan gudunmuwa da kuka bayar, da fatan Allah ta'ala ya sakayya da alkhairi. To masha Allah, masu kallo, da fatan dai kuna bibiye da mu a cikin wannan shiri naku da muke kawo muku daga wannan tasha taku mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa. Kuma kada dai ku manta cewa kuna tare da mu ne a wannan shiri da muke kawo muku na musamman domin tunawa da waƙiyan da ta faru a Zaria kusan shekara 4 kenan da suka gabata. To insha Allahu za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda in muka dawo za mu waiwayo zuwa gare ku domin kuma ku tofa albarkacin bakinku, ku ba da taku gudunmawa. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu.
Zubar hawaye na,
zubar hawaye na
akan kamaulana,
akan kamaulana,
da zinatu ummana,
da
Suffa ala ya aqub dawo da maulana, ya muntakim ya jabbari ka kare Zakzaky abbana, ya kashi faddur Ayuba ka taimaka mana ya rabbana. Sai yaushe ne za mu ga Sayyid Zakzaky da Zinatu ummana?
Zubar hawaye na akan ka maulana da Zinatu ummana, biyun kula ya ikiwana.
Dubin salati gun ɗan Abdalla annabin tsira, asa da ahali na sasi da Ali da Fadima Zahara, zuwa Imamul Hujja da a yanzu shi muke.
To masu kallon mu, barkan ku dai da kasancewa da mu a cikin wannan shiri naku, wato shiri mai taken Free Zakzaky. Sannan kuma muna ƙara sanar da ku kada ku manta dai, insha Allahu wannan shiri zai kasance tsawon kwana 3, wanda insha Allahu gobe za mu kawo muku da jibi ma insha Allahu a daidai irin wannan lokaci din. Saboda haka insha Allahu zai zamto shiri din ya ci gaba gobe da jibi. To Malam Abdulrahman, za mu waiwayo zuwa gare ku kafin mu je ga amsa kiraye-kirayen masu kallon mu domin ku karkare mana bayanin da kuka ɗauko insha Allah.
Malam Shafi'u, abinda nake so in je ga shi wanda shine abin na ƙarshe shine abin da zai ƙara tabbatarwa da masu kallon mu da mukan mu cewar ba wai an fake da tara hanya ne, amma ba shine hadafi na asasi ba. Hadafi na asasi shine a kawar da jagora da harka gaba ɗaya. Shine kaga ai inda aka ce an tara hanya daban, inda jagora yake rayuwarsa daban. Amma me jagora ya tara harka ne, afwan, ya tara hanya ne, ko kuma yan uwan da suke cikin suke gidan jagora ko iyalinsa ko 'ya'yansa ko sauran yan uwansa na jini, su suna gurin da aka tara hanya ne ko sun tara hanya ne?
Ba sa wajen.
Amma ya kasance an je an afkawa jagora da iyalinsa da 'ya'yansa da sauran yan uwansa, kamar yadda malama Suhaila ta ishara gare shi, da sauran yan uwa da suke guri din. Kuma ba ma nan aka tsaya ba, aka bi dukkan wa'ansu gurare, wa'ansu gine-gine na zahiri na harka ya kasance kamar
Akwai Malam Kabiru ana haka. Na'am, assalamu alaikum Malam Kabiru. Malam Kabiru ana haka, barka da warhaka. Malam Kabiru na tare da mu kuwa? To da alamu dai sautin bai zuwa gare mu Malam
Jayid Malam Shafi'u, aka je gurare gurare waɗanda ya kasance na mallakin harka wanda suke a zahiri, kamar nan abin nan gidan da maman ita su Sayyid.
Na'am, to Malam Kabiru barka da warhaka. Na'am. To insha Allah.
Kamar abin da ya shafi irin su Santa su Fodiya su nan darar abin nan Darul Rahama. To duka su ma nan suna kan hanya din ne inda aka tare din haka
aka bi su aka rurrusa. Fito da abin fili cewa dai kamar yadda kuka yi bayani wani abu ne da yake shiryayye.
Kuma Malam Shafi'u ba kawai ginin ba ma da aka je gurin, har mutane, har kabarurruka fa aka tattone fa, su ma duk suna bisa kan hanya ne. Kuma inda Malam Shafi'u zai ƙara tabbatar mai da al'amari din akwai hadafi na asasi shine cewar kaga da aka je su da kan kansu suka haɗa kwamiti. Shi kansa wannan kwamitin ya ce su malam da su da sauran yan uwa ba su da laifi. Ya kasance ma har ya ce sojoji suke da laifi, ya kamata kuma ya kasance menene an hukunta su. Kaga kenan menene ba a tara hanya ba kuma ba a tara hanya. Dan da ana tarewa da za su ce an tara hanya kuma laifi ne da makamancin haka. Sannan kuma aka kai kotun farko ta ce menene su malam ba su da laifi. Kaga ba a tabbatar ma da laifin cewar an tara hanya ba, ba a yi babaltana a ce har akwai laifi.
Malam Husaini Yusuf Yunus, barka da warhaka.
Na ƙoƙari ma.
To alhamdulillah Malam Hussein.
To Allah da mu. To lalle waɗannan abubuwa dai da ake ta ƙara tariyarsu al'umma sun sani, sai dai ta asibanci, sai dai tsananin ƙiyayyar ga Allah kawai, amma mutum dai ya ce bai gane gaskiyar al'amari ba yana da wahalar gaske. Kuma jahiliyar ƙasar nan magana su guda ɗaya ce kawai, adalci ne ba sa son ya tabbata, kuma da izinin Allah adalci zai tabbata, kuma zalunci zai kau a wannan ƙasa. Illa iyaka namu mu sa Allah kawai.
Insha Allah.
Wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya gane kuma ya amfani da mu wajen tabbatar da addini. Amma abin babban tashin hankali a ce jagoran mu akwai wato kunsan albarusai a ce ƙwaya 50 akalla da biyar a jikinsa, akwai babban tashin hankali. Kuma ya isa al'umma wato Izina akan cewar wannan bawan Allah na Allah ne, kuma Allah ya ga daman ya bashi, ya san dalilin barinsa, kuma insha Allah Allah zai cika masa burinsa.
Insha Allah.
Allah subhanahu ta'ala ya kara musu lafiya, ya gaggauta fito mana da su. Allah ya karye makiya, ya gaggauta tarwatsa
To ilahi amin, muna godiya sosai. To insha Allah akwai Malam Kabiru ana haka. Na Malam Kabiru, barka da warhaka.
Lallai ina gaida Malam Abdulrahman.
To masha Allah.
Malam Abdulhamid, da fatan za mu tashi lafiya.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Kamar kullum suna Kabiru ana haka.
Na'am.
Daga Najeriya, Kaduna, ma abocin wannan gida na Alwilaya TV Hausa.
Na'am.
Na farko ina cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lallai abubuwan da suka faru sun faru. Kuma ba abin da muke cewa lallai shine al'umma su sani shi zalunci bai tabbata.
Gaskiya ne.
Wannan shine duk abin da aka yi, wallahi wa billahi kowa zai girba abin da ya shuka.
Sosai kuwa.
Wannan shine.
Gaskiya ne.
A mataki na biyu, a lallai na samu shiga Potiskum, na kai ziyara.
To masha Allah.
To lallai na haɗu da 'yan uwa da dama a wajen. Sa'an da na yi da na shiga ranar Alhamis, Juma'a sai aka kasance ana gudanar da maulidi Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
A nan take na nemi wakilin wani garin Potiskum, muka gaisa shi Malam Ibrahim.
To masha Allah.
Daga nan na haɗu da sauran mawaƙa irin su Sa'idu Sakafa da Ahmed Sakafa.
Na'am.
Duka sun ce suna gaida Alwilaya TV.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Ƙarshe na yi magana da shi malam da aka gaita, yan uwa, wakilin yan uwa na Bauchi, Malam Ahmad.
Eh, ya shi.
Lallai mun yi magana shi, ya ce a gaida manyan malaman Alwilaya da masu gabatar da kowa da kowa, a gaishe su.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Yaron nan gaskiya ta bani, na ji daɗi sosai, na ga 'yan uwa da dama kowa ya rungume da hannu biyu.
Allah sarki, haka ne. Gaskiya ne sosai.
Cewa lallai ashe za a wajen ta za mu ga za mu haɗu da Malam Kabiru ana haka na rayuwa ne haka yake, ni ma na muku ziyara ne, wannan shine dai.
Gaskiya ne, Allah sarki. Haka ne, to muna godiya sosai.
A ƙarshen na cewa haka min nan zilla kai Buhari, ka sani wallahi kuma billahi kafin ka sauka ko bayan ka sauka za ka haɗu da abin da baka zata ba, irin Allah ta'ala. Wannan shine.
Insha Allah. To masha Allah, muna godiya sosai Malam Kabiru.
Fatan za ku tashi lafiya, na gode.
To muna godiya sosai. Akwai Alhaji Ɗanladi shi ma kalla. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Alhaji Ɗanladi, barka da warhaka.
Kai, malam, barka da ƙoƙari.
To masha Allah, sannun ku dai.
To da fatan Allah ta'ala ya kara ma jagoran harkar islamiyya lafiya da nisan kwana.
Ilahi amin, ilahi amin.
Wannan kuma abin takaici da bakin ciki wanda bai a rayuwa ba mu taɓa samun wani abu wanda ya tayar da hankalin 'yan Najeriya irin abin da Buhari da Nasiru El-Rufai suka yi a Zaria ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ni ba ɗan Shi'a ba ne.
Na'am.
Amma abin da na gani
Na'am.
ya tabbatar min da cewa wannan bawan Allah waliyin Allah ne.
Gaskiya ne.
Kuma ina roƙon abin da Nasiru El-Rufai da Buhari suke son su ma wannan bawan Allah. Da zan so a ce na je wannan prison a madadin wannan bawan Allah.
Allahu akbar.
Kuma ina tabbatar ma 'yan Najeriya in ba su tashi a tsaye sun yi ma Buhari da Nasiru El-Rufai ca ba.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi abin da zai biyo baya ba za su taɓa ba za su yi nadama.
Wannan haka yake.
wanda Nadaman zai zamanto ba su san inda suka sa gaba ba.
Wannan haka yake sosai.
Wannan abun bai taɓa yin kama da hankali ba.
Sosai kuwa.
Ta yaya za a ce Bahaushe musulmi ɗan arewa, in ma kuna maganan arewacin ne, to wannan bawan Allah ɗan arewa ne.
Gaskiya ne.
In kuna maganan cewa inda kuka saba kuna cewa ai ba musulmi, to musulmi ne, to mukaddara.
Gaskiya ne.
Amma kun san ai akwai humanity.
Gaskiya ne.
Ɗan adam ɗan adam ne ko yaya yake.
Gaskiya ne.
A ce amma bawan Allah irin wannan abun wai Bahaushe ya fito yana magana. Da fatan Allah sa a tashi lafiya.
To muna godiya sosai Alhaji Salisu, muna godiya sosai, Allah ta saka da alkhairi. Na'am. To insha Allah akwai Alhaji Salisu Nasara. Na'am, assalamu alaikum. Alhaji Salisu, barka da warhaka. Alhaji Salisu na tare da mu?
To.
Masha Allah, bismillah. Wa alaikum salam.
To insha Allah.
Na'am.
Muna ainihin farin ciki da Allah ta'ala ya ja lokacin mu zuwa wannan lokaci.
Na'am.
Muka ga wato zaluncin gwamnatin Buhari da El-Rufai a zahiri.
Gaskiya ne.
Kuma wanda in Allah ya da wannan ya nuna kasawa ce tasu.
Gaskiya ne.
Fatan su ita ce su ga cewa wannan harka ta mutu murus. Kuma har yanzu a wannan tafiya da ake ciki babu abin da muka rage wanda dama can muke yi sakamakon wannan waƙen da suka aukar muka dakatar da shi.
Gaskiya ne. Sai ma ƙari abin da ya ƙaru.
Kuma har yanzu muna nan tsayin daka insha Allah.
Insha Allah.
Wannan lamari ba za mu bari ba, don addini mu muke yi.
Sosai kuwa.
Kuma azzalumai ba za su taɓa numfasawa ba, mu ma ba za mu taɓa numfasawa ba.
Gaskiya ne.
Muna nan akan bakanmu, suna nan akan bakansu. To mu kuma insha Allah abin da muke son mu cimmawa, in Allah ya da taimakon Ubangiji sai mun cin masa.
Insha Allah, insha Allah.
Da haka wannan nasara ce a gare mu.
To muna godiya.
Suna ganin cewa sun iya ƙarfinsu, iya zaluncinsu don su bace su bishe wannan.
Muna godiya. Muna godiya sosai Alhaji Salisu, da fata Allah ya saka da alkhairi. Akwai Malam Usman akan layi. Na'am. To insha Allah bari mu koma ga 'yan sakonnin da suka shigo hannunmu. Akwai sako na dan uwa Malam Muhammad Sakafa daga Potiskum yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna godiya sosai da wannan shirye-shirye naku da kuke gabatar mana. Insha Allah akwai Malam Sani Mu'azu akan layi. Na'am, assalamu alaikum Malam Sani Mu'azu.
Barka da ƙoƙari.
To barka da warhaka Malam Sani.
Ya lamura, ya ƙoƙari, ya gwagwarmaya, ya haƙuri.
To Alhamdulillah, alhamdulillah.
To duk da dai ban kalli program ba, ban san menene aka tattauna ba Malam Na yi da kake ne dai na kira waya a sada
Haka ne. Allah sarki, haka ne. Haka ne, gaskiya ne, na'am. To to muna
Amma dai ala halin na san dai duk inda aka juya aka dawo magana ce ƙwaya ɗaya ake.
Gaskiya ne, tattaunawa ne dama dangane da waƙiya da ta faru shekara 4.
Magana
Kuma insha Allah zai zamto gobe da jibi ma akwai ci gaban shirin, insha Allah za ku iya kasancewa da mu, sannan kuma akwai maimaici da za a sanya.
To alhamdulillah.
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya ƙara istiqama.
To lahiya.
Amma dai dama dai.
Na'am, to mun gode Malam Sani Mu'azu.
Akan ubanmu muke yi.
Na'am.
Kuma mun san cewa duk yadda Allah zai yi insha Allah duk yayyan maki haka zai yi haƙuri ya bar malam da rayuwarsa har sai lokacin da Allah ya shirya ya yi ikonsa, amma dai ba mutum ba sai dai Allah.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Da mutanen nan suna da hankali, neman sa da suke yi ruwa a jallo, amma ya shekara 4 a hannunsu suka gagare masa komai.
Sosai.
Amma dai shi da yake jabbere jabbere ne, baya iya ganin ayar Allah ya sallama, sai intiƙami ya zo kan shi.
Gaskiya ne.
To insha Allahul azim abin da suke tsoro zai tabbata, abin da kuma ba sa so zai same su.
Insha Allah.
Yan uwa su dage da sallah da azumi da sadaka da salati da roƙon lafiya tattare da shugabanmu insha Allah.
Insha Allah. To muna godiya sosai.
Allah.
Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To akwai sako na dan uwa.
To assalamu alaikum, Allah ya ta mala.
To wa alaikum salam, barka da warhaka.
Ok, sunana Malam Abdullahi daga Tudun Wadaka.
To Malam Abdullahi, barka da warhaka.
Kusan in ce duk abubuwa, duk wannan program din da ake yi daga sadda aka fara su zuwa yanzu duk ina bibiya.
Na'am.
Sannan a gudunmawar da zan ba da ita ce.
Na'am.
Tsakanin da Allah abin da aka yi wa Sayyid Zakzaky, tun da nake a tarihin rayuwata ban taɓa ganin zalunci da aka yi wani mahaluki irin shi ba.
Gaskiya ne sosai.
Kuma ina tunanin abinda ita gwamnatin jahiliya take yi ma shi malam, wannan yana nuna cewa da izinin Allah wannan abin zai zama albarka, zai zama alheri ga ƙasar nan da mu ga mu ƴan uwa.
Gaskiya ne.
Saboda zama mana a gidan yari zai ƙara bayyana abin da ya faru ne ƙarara.
Gaskiya ne sosai.
Ko maki ya san wannan zalunci ne ake, sai da ƙiyar yake nuna.
Sosai kuwa.
Sannan kuma wannan abin zai ƙara ba mutane su gane gaskiya abin da ya faru.
Sosai kuwa.
Sannan zama mala a gidan yari tsakanin da Allah yana damun mu a zuciya.
Gaskiya ne.
Kuma ya nuna ƙarara yan uwa ba su da abin da za su je wuce addu'a.
Gaskiya ne.
Ko kuma a hito a ƙara gaya ma duniya ga abin da ke faruwa ta hanyar muzaharori da kuma bayyana ma a social media.
Sosai kuwa.
Sannan daga ƙarshe wannan zaman da malam zai yi a gidan yari, ina tabbatar maka da cewar zai ƙara jawo al'umma su ƙara shigowa cikin wannan harkar.
Saboda a duniya yanzu ba labarin da ake sai maganar malam.
Wannan haka yake.
Sai maganar wannan zaluncin da aka yi mashi. Wanda a tarihin duniya tsakani da Allah tun da na taso a rayuwata ban taɓa ganin zalunci irin wanda aka yi ma malam ba. Wallahi ta dalilin wannan zaluncin da ake mai ya sa malam na ƙara samun masoya, kuma yana ƙara bayyana ƙara duk wanda yake da duhun jahilcin abin da ya faru, to yanzu wannan ya nuna ƙarar gashi.
Gaskiya ne.
Saboda haka ina kira na na ƙarshe shine ɗan uwa mu dage da addu'o'i da duk wata gudunmuwar da ya kamata mu ba da, in Allah ya soya da wannan zalunci ya zo ƙarshe.
Insha Allah.
Saboda dukkan matakin da ake ɗauka na zalunci an kai shi. A ɗauki mara lafiya wanda yake da ciwo tare da shi, wanda yake any moment yana iya samun rasa rayuwar shi, a kai shi gidan yaro, wanda gidan yaro rayuwar gidan yaro cututtuka ake ɗaukowa ma ba magani ba. Amma an ɗauki bawan Allah nan da iyalin shi an kai shi.
Zalunci ya kai.
Kai, ya zubillahi.
To muna godiya sosai Malam Abdullahi. Muna godiya
Wannan zaluncin da aka yi da izinin Allah zai zama alheri, kuma zai ƙara bayyana cewa lallai 'yan uwa suke kan gaskiya. Saboda ba wani wanda aka taɓa yi ma abin da aka yi ma malam a.
Babu gaskiya. To muna godiya sosai Malam Abdullahi. To akwai Malam Mahmud Tasiu akan layi. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Malam Mahmud, barka da warhaka.
Malam Shafi'u.
To masha Allah. Barka da warhaka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka Malam Mahmud. Bismillah.
Malam Shafi'u.
Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Na ce ka rage tibin da ke gaban ka ji mu ta waya Malam Mahmud. Masha Allah.
Ya gajiya, ya ayyuka?
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya gwagwarmaya?
Alhamdulillah.
To Ubangiji Allah ta'ala ya tabbatar da mu a wannan tafarki.
To ilahi amin, ilahi amin.
A wannan
Na'am.
Wannan al'amari kamar yadda wancan malami ya magana, Malam Shafi'u.
Na'am.
Yake cewa shi ba dan shi'a ba ne.
Gaskiya ne.
To yana tabbatar da cewa abin da ke faruwa da Malam Zakzaki hafizahullah yana gwada ma duniya, yana gwada ma al'amarin duniya cewa nan ne matabbata take.
Na'am. Gaskiya ne.
Kuma wajibcin mu a nan shine shaidan malam da zaman da yake yanzu, magana da suke magana zuwa kurkuku. Kamar yadda wannan malamin ya faɗa.
Gaskiya ne.
Wani abu ne wanda cewa ya zama wani dole, ya zama wani wajibi mu kalli abin da idan basira da idan rahama.
Gaskiya ne.
Kuma dole ne, dole ne mu ɗan uwa mu wayi gari da abin da ke faruwa a yanzu da abin da ake tabbatar da mana cewa wannan hanya ita ce mafita a gare mu.
Gaskiya ne.
Yahudancin duniya ba zai bar mu ba, Allah kuma zai bar mu. Mun tabbatar da cewa tafarkin malam shine tsira a rayuwar mu a yanzu.
Gaskiya ne, gaskiya ne sosai kuwa. To muna godiya sosai.
Wallahi, wallahi wannan maudu'i da kuke ne yanzu yana
To muna godiya sosai Malam Mahmud kenan, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To insha Allah, to muna godiya sosai. To akwai sako na dan uwa Malam Kabiru ana haka. Na'am. To wa ke magana?
Allah. Alaikum salam.
To bismillah, bismillah, wa ke magana? Na'am.
Sai ne da Najeriya.
To network din dai bai da kyau haka. Magana din ba ta fita sosai haka. Na'am. To muna Na'am. To Malam Ishaq, bismillah.
Ana magana da Ishaq Haruna daga unguwar Nabuka.
To Malam Ishaq Haruna, barka da warhaka.
Ya gida?
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Hello?
Eh, bismillah, muna tare da kai. To masha Allah. To muna godiya sosai da wannan gudunmawoyi da kuke bayarwa a wannan shiri da sauran shirye-shiryen ku baki ɗaya. Sako na dan uwa Malam Kabiru ana haka yake cewa assalamu alaikum Alwilaya, kamar kullum dai Kabiru ana haka ma'abocin wannan gida. Ina Allah wade da hukuncin da gwamnatin Kaduna ta yanke akan Maula Hafizahullah, haihat min nazilla. To muna godiya sosai Malam Kabiru ana haka da wannan sako, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai sako na gaba yake cewa assalamu alaikum Alwilaya, Allah ya ƙara taimakon ku, ya ƙara ilimi mai albarka, malamanmu kuma Allah ta'ala ya kare su daga sharrin makiya. To Malam Ibrahim, bismillah. Na'am Malam Ibrahim.
Malam Ibrahim na jin mu? To da alama dai babu sauti ɗin haka. To muna godiya sosai dai da wannan kiraye-kiraye naku da gudunmuwoyin. Sako na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Akan wannan abu ne da aka yi mutanen mu ban ji daɗi ba wallahi.
To masha Allah man Shu'aibu.
Gaskiya abin da 'yan Rufa'i gaskiya bai kyauta ba da ba.
Gaskiya ne.
Hello?
Eh, muna jin ka Malam Shu'aibu.
Ok, gaskiya bai kyauta ba wallahi. Don haka wallahi na? Hello?
Eh, bismillah, ci gaba da magana din, muna jin ka.
Ina fatan Allah ya ba su da lafiya, wanda aka ji mana rauni, yan uwanmu da aka raunana, Allah ya ba su lafiya.
To ilahi amin, ilahi amin.
Amin amin. Na gode.
To muna godiya sosai Malam Shu'aibu.
Ok.
To masha Allah. To sako na gaba, sako na dan uwa Sa'idu Bomo yake cewa assalamu alaikum Alwilaya, mai gabatarwa Shafi'u da masu jawabi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Shekaru 4 kenan muna cikin bakin ciki. Ya Allah muna roƙonka, ya Allah ka fito mana da jagoranmu ka kuma bashi lafiya bi haƙƙi Sayyida Fatima salamullahi alaiha. To muna godiya sosai da wannan sako naka. Sai sako na gaba, sako na dan uwa Abba Kwamfuta daga Potiskum yake ce assalamu alaikum mai gabatarwa Shafi'u, barka da dare, da fatan kuna lafiya tare da sauran ma'aikatan wannan gidan TV mai albarka. Ina so a isar min da sako ga azzalumar wannan gwamnati da sani da cewa Allah da ya kare Sheikh Zakzaki sama da shekaru 40, to har gobe yana nan kuma yana kare shi. To Malam Abdullahi akalla. Na'am, assalamu alaikum Malam Abdullahi. Na'am. Wa alaikum salam Malam Abdullahi, barka da warhaka.
Hello?
Eh, muna jin ka Malam Abdullahi, bismillah.
Na gaskiya abun da gwamnatin El-Rufai ya gaskiya ba bai kyautawa al'umma ba, don saboda shi yana da wani shi ma musulmi na, amma gaskiya musuluncin shi bai inganta al'umma ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna kira gare shi kare ya ɗauka kamar cewa zai dawwama a duniya, shi ma zai mutu zai koma ga Allah, don ya wulaƙanta bayan yan uwansa musulmai.
Wannan haka
To ya san cewa shi a matsayin shi na mutum na bil adam ba dawwama zai ba, ba bushewa zai ba. Ina su Fir'auna, ina su Hamana, ina su Karuna.
Wannan haka yake Malam Abdullahi. To muna godiya sosai da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To sai sako na gaba, sako na aga Dattijo Nasarawa yake cewa assalamu alaikum. To insha Allah akwai Alhaji Nura riga sa kalla. Na'am, assalamu alaikum Alhaji Nura.
Salamu alaikum Malam Shafi'u, sannun ku da ƙoƙari.
To Alhaji Nura, barka da warhaka.
Ina gajiya, ya aiki, ya ibada?
To Alhamdulillah Alhaji Nura.
Ya Maulud?
To alhamdulillah, alhamdulillah.
To Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi.
To ilahi amin, ilahi amin, ilahi amin.
Allah ta'ala ya sa a tashi lafiya.
To ilahi amin Alhaji Nura, muna godiya sosai.
Allah iya kunci iya wuya, Allah ka ban mu da Maulana Zakzaky.
To ilahi amin Alhaji Nura.
Allah ta'ala gaggauta kwato mana malam.
Ilahi amin, muna godiya sosai da
Eh, Allah ya sa ku tashi lafiya.
To muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
A gaishe min da malam.
To insha Allah malam na jinka.
Allah ya sa ku tashi lafiya.
To ilahi amin, muna godiya sosai. To akwai sako na dan uwa a ga Dattijo Nasarawa yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, da fatan kun wuni lafiya. Sai da Suhaila, Allah ya girmama ladan ku na wannan musibar Allama. To muna godiya sosai da waɗannan dai sakonninku da kiraye-kiraye da kuke yi. To ga saƙonni dai ga su masu yawan gaske, to amma dai kuma sakamakon lokaci, to bari mu kara da wannan dai. Akwai sako na yar uwa Malama Nafisa M Yaqub take cewa assalamu alaikum, ina yi muku fatan alkhairi kuma ina addu'an Allah ta'ala ya ja kwanan maulanmu, ya bashi lafiya, ya kwato mana su daga hannun azzalumai. To muna godiya sosai da waɗannan saƙonni naku, da fatan Allah ta'ala ya sa kayya da alkhairi. Kuma muna ƙara sanar da ku cewa dai wannan shiri da muka ɗauko muku dangane da waƙen da ta faru na Zaria kenan, wato cikan shekara 4, insha Allahu zai zamto ya ci gaba. Gobe za mu kawo muku ci gabansa, jibi ma insha Allahu za mu kawo muku, wato zai ɗauki kusan ma'ana kwana 3 kenan muna kawo muku. Da fatan za ku kasance da mu a cikin wannan shiri kuma za ku bibiye mu a daidai irin wannan lokaci. To Malam Abdulrahman, muna ƙara dai godiya gare ku na wannan gudunmawa da kuka bayar, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sannan muna ƙara miƙa godiyanmu ga masu kallon mu suma da tasu gudunmawan da suka bayar baki ɗaya, kama daga masu ɗaukan hoto da masu haɗa wannan shiri baki ɗaya. Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. To a madadin ni da na gabatar, dan uwan ku Shafi'u Haruna Sigau, nake muku fatan alkhairi.
Nake cewa sai ku biyo mu a ci gaban shirin gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.